Sarki Garkuwar Cindo kenan, sarki mai tuta uku, yake naɗa hannun shi a wannan fafatawa da zai yi da Ali Kanin Bello a wannan gidan a nan jihar Sokoto, wanda nan ne za a yi wannan gumurzun tsakanin su, wanda Sarki Garkuwar Cindo tuni da ya riga ya fito yana naɗa hannun shi inda za a yi wannan ɗauki ba daɗi, za a yi wannan gumurzun tsakanin su, wato da abokin karawar shi Sarki Ali Kanin Bello, sarki mai ci. Sarki Ali Kanin Bello kenan, wanda shi ma yake naɗa hannun shi inda za a yi wannan gumurzun, wanda tsakanin shi ne da Garkuwar Cindo, wanda wannan dambe ne na ₦500,000, kuma dambe ne na fansa, wanda a baya wato shi Sarki Ali ya faɗi a hannun Garkuwar Cindo, dambe na ƙarshe da suka yi kenan, wanda wannan dambe ne da fansa. Duk yadda ta kaya a yau, gobe za a sake ɓarzugumi a wannan fafatawar kenan. To, dan moyi kenan ya ɗauko kiɗan Sarki Ali Kanin Bello, wanda aka ɗauko kiɗin Mamman na Sayin na a daidai wannan lokacin, inda tuni Sarki Ali Kanin Bello kenan. Sarki Ali Kanin Bello kenan wanda dan moyi ne ya ɗauko. Wato Sarki Ali. Sarki Ali Kanin Bello kenan, wanda su kuma ba a neman ka sai ya suka ta mutan gidan. Sarki Garkuwar Cindo. Garkuwa. Garkuwar Cindo kenan, sarki da tuba. Sarki Garkuwa kenan da aka sami shi wato sanata a wannan cikin hilin, wanda masu kallon mu idan kun kula a wannan jihar ta Sokoto a yau inda ake wannan gumurzun, gida ya riga ya ɗauki harami, wanda Alhaji Musa Mai Gudu Glass Marisuwa, Alhaji Usman Shagari, Ofisa Bashir FKD, ga gwanin ku za su taka a wannan. Sarki Garkuwa kenan inda yake ci gaba da nashi lasamai a wannan lokacin, wanda shine zai wannan farmaki fafatawa. Sarki mai ci Ali Kanin Bello, wanda shi ma tuni ya riga ya halarwa a cikin wannan hili inda za a yi wannan ɗauki ba daɗi, inda nan ne wato yake da kalan nashi lasamai domin kallon yadda wannan gumurzun zai kasance a tsakaninsu.
Idan aka samu kisa, to ranar Talata za a sake. Idan aka yi draw, ranar Talata za a sake. Wannan
Wato wannan fafatawar za a yi ne dambe ne na kuɗi ₦500,000. Wato masu bibiyar mu a wannan gabar, jama'a masu kallon mu a wannan lokacin da za a yi wannan fafatawa tsakanin sarakuna guda biyu, wato Sarki Ali da kuma Sarki Garkuwa, tsohon sarki ne da kuma sabon sarki mai ci Ali Kanin Bello. Garkuwar da ke ne yake rarraba jakar ɗorawa, wanda Ali Kanin Bello yake rarraba ta kalar Ɗanya Haki.
So I decided to place a sum of 500
A wannan fafatawa da za a yi tsakanin su.
To find the winning.
Alƙalin tsakiya zaman liwon ya hura wannan fafatawa tsakanin Sarki Garkuwar Cindo, wanda yake hannun dama mai kallo daga baja kalar dorawa, da kuma Sarki Garkuwar Cindo, sai kuma Sarki Ali Kanin Bello, wanda yake da baja kalar ɗanya haki a wannan fafatawa. Ali Kanin Bello, Ali Alhaji Musa mai gudu gilas mai suwa ga gwanin ka ya taka. Sarki mai ci Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, Ali, Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, ana cewa Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello, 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 Ali a wannan turmi na farko, wanda Garkuwar Cindo kaɗai ne da namiji yake iya canza irin wannan farmaki a tarihin wasan damben ƙwallo, wato damben gargajiya kenan. Alhaji Tanko daraktan magina sun talatin wasu tafilan da kwa ya ce Allah sa yi wasa lafiya, tashi lafiya.
Sarki na biyu, sarki na uku, Garkuwar Cindo. Sarki na ɗaya, sarki na biyu.
Wato Garkuwar Cindo kaɗai ne ɗan dambe da yake iya canza irin wannan duka a tarihin damben gargajiya.
Yau babu ceto, babu galihu.
Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello.
Mallam, shi da wai ka ba musu.
Ali.
Wannan dambe an saba kar san kan garkuwa ya san Ali.
Garkuwar Cindo.
Ya san garkuwa.
Kowa ya ji wani.
Kaga kowa ya
Wanda a turmi na farko wannan da ake ciki da yi, Ali Kanin Bello shi ne ma mai fili a fafatawar tashin farko.
Minti 3 ne. Za a yi turmi uku. In an yi minti 3, ta tsaye da dambe a shawa. A ƙarya haka yi.
Ya ce an yi minti 2, saura minti 1 kamar da ya
Na gaya muku wallahi sarki ya san garkuwa ya san sarki.
Garkuwar Cindo.
Ali ya san shi, shi ma ya san shi.
Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo.
Ya shi.
Ana ɗauki ba daɗi. Wato wannan fafatawa ce Alhaji Musa na gudu gilas mai so ya ce Sarki Ali Kanin Bello a kawo muna Garkuwar Cindo. Sarki Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo ya shiga, ya yi wata shiga. Ali Kanin Bello, Ali garkuwa, Ali, Ali garkuwa, ana kumurzu. Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo. Wato wannan babatawar ana ɗauki ba daɗi. Wannan babatawar Ali Kanin Bello, Ali Kanin ya ce a ji a sha ruwa a turmi na farko. Wato alƙalin gaskiya the only one ya ce a je a sha ruwa a wannan babatawar tsakanin su. Garkuwar Cindo kenan, inda ake shirin koma dambe turmi na biyu a wannan fafatawar, wanda ɗan muhayi ne ya ɗauko kuɗin shi. Wato Garkuwar Cindo. Sarki Garkuwar Cindo, Sarki Garkuwar Cindo.
Yana ƙoƙari ya warware wannan amma Sani Suleiman gidan gare na rasa da wannan yake so ya gwada.
Wato wanda ka san a jama'a sun ce al'adance hannun ɗan dambe yana tsami ko kuma ya warware, wanda cikin biyu ɗaya ne, wani hannun ya yi tsami ko kuma ya warware ne zai gyara. Wato wanda idan ka kula ma daga nan mun ga wato warwarewa ne hannun ya yi. Wato shi Sarki Garkuwar Cindo a dambe su na ƙarshe da suka shi ne ya fara mutu Alƙanin Bello a wanda suka dambata kenan, wanda wannan dambe ne wanda in ka ga wato wannan gidan ya cika a jihar Sokoto, magoya baya daga ko'ina suna kallon yadda wannan gumurzun yake tafiya da wannan fafatawa a daidai wannan lokacin. Alƙalin tsakiya ga only one kenan, Sarki Alƙalin Bello kenan, wanda shi ma yake ci gaba da gyara hannun shi kamar yadda Sarki Garkuwar Cindo, wato lokacin da hannun shi aka zo nan, wato.
Sarki Ali Kanin Bello, sarki mai ci kenan. Wato shi ma yana gyara hannun shi. Abu biyu ne suke kawo warware hannu, wanda daga ciki ko dai ya yi tsami ko kuma hannun wato ya warware. To ga dukkan alama in ka ga yadda wato garkuwar ne kaga yake zuwa yana ta wato shewa a gaban Alƙalin Bello, wanda a daidai wannan lokacin wato Alƙalin Bello kenan, wanda a daidai wannan lokacin a tambuwal yake ɗaɗa shi, yake ƙara wato tabbatar da sarautar da ya yi, wanda shine sarki mai ci Alƙalin Bello, wanda abu biyu ne yake sa, ko dai hannu ya tsami ko kuma zare ya warware. To a daidai wannan lokacin da yake ci gaba da warware hannu ne, yake ci gaba da riƙe hannu ne, kamar yadda sarki wato Garkuwar Cindo ya yi, kamar yadda Garkuwar Cindo ya yi a daidai wannan lokacin, wanda yanzu haka Garkuwar Cindo an ci gaba da shana shi, ana ci gaba da ɗaɗa shi, wanda a daidai wannan lokacin sarki Ali Kanin Bello, wanda in ka kula Bahago Ramadan ne a ɗayan hannu, wato hannun hagun shi yake ƙara shawartar shi. Sarki Garkuwar Cindo kenan, sarki mai tuta uku, wato sarki
Kana kallo. Kan ku buga sai ya taho.
Alƙali yan tsakiya the only one ya dawo da su wannan fafatawar, wanda yana duba huskar Alƙalin Bello ne, wanda ga dukkan alama rauni ne, wanda kuma alƙalin tsakiya the only one zai mai da su wannan fafatawa da turmi na biyu a wannan fafatawar.
To jama'a.
To ciniki ya riga ya wada a wannan fafatawar. Alhaji Musa na da Gasu mai suwa, Alhaji Usman Shagari, ofisa bisa KB, Alhaji Tanko da Rattan Majina sun tara basu tafi da fa ya ce Allah sa yi wasa lafiya, tashi lafiya. Ga wannan fafatawar tsakanin sarki Garkuwar Cindo, wanda yake hannun damar mai kallo, da kuma Ali Kanin Bello, wanda wannan gidan a yanke wannan fafatawar, kuma dambe na ƙarshe da aka tsakanin su, Garkuwar Cindo ne ya farmace Ali Kanin Bello.
Idan aka kare, gobe muna da baki 'yan dambe manya guda huɗu. Gobe muna da baki 'yan dambe manya.
Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo.
In dambe ya yi duro.
Ali Kanin Bello, wato a wannan fafatawar da aka yi, wato turmi na farko shi ne so mu kai farmaki, wanda kuma aka yi bugi-bugi tsakanin su, wanda aka ji kowa ya ji wani aka tashi ba kare bin damo. Wannan turmi na biyu kuwa har yanzu ba wanda ya tashi tsakanin su, tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello, Garkuwar Cindo, ana ɗauki ba daɗi. Wannan fafatawa ce wadda tsakanin sarki Garkuwar Cindo da sarki Ali Kanin Bello. Ba ta da daɗi alamin harkar nan ba ta da daɗi. Wato wannan fafatawar, alƙalƙakiya ta only one ya ce haka za a tsaya tsakanin sarakuna. Sarki Ali Kanin Bello sun yi abin da wato ake ganin Turawa suna yi a ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa, wanda za a doke ku kuma ku zo ku gaisa. Sarki Ali Kanin Bello kenan da Garkuwan Cindo.
Ya faɗa kan Bahagon Ramadan ce ba mai kallo gajeren.
Wanda ba a samu salatu.
Dan mutumi na farko tsakanin Bahagon Ramadan da kuma Bahagon Ramadan shi ne ke daga cikin wando baki, shagon mai caji, shagon mai caji, wanda a ce ya farmaki dogo a kuma a wannan gidan.
Mu yi abin da ya kamata.
A dambun da suka dambata.
Abin da aka sauran mutane yawa. Kuma in ba nan Sokoto ba, ban taɓa ganin.
Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, na rage musu na gurin su da suwa. Ya ce Allah sa wasa lafiya, ta su lafiya.
Abdullahi akwai ni babu abin da
Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan ya farmake shi ƙasa ga minti 1 da taka wannan damben, ya sumar da Shagon Mai Caji. Ya ce a jiya ka farmaki Dogon Autan Mamman, ya gwada mishi gogewa, wato na ba tsarin shi ba ne a wannan lokacin. Dambe turmi na farko tsakanin Mai Ƙarfin Jirgi, Mai Ƙarfin Jirgi ya samu nasara a wannan fafatawar, wanda wannan ɗan wasan ya je kai farmaki, ya farmaki kanshi. Dambe turmi na farko tsakanin Shagon Kafi Ɗan Bici.
Ina zo le da kota Haba inda ɗan mage na Garba ya kwanko ya kashe Bahagon Ramadan, na Garba ya kashe ke Ramadan.
Shagon Kafi Ɗan Bici yana so mai cewa.
Bahago ɗan mage na Garba ya kwanko inda ya kashe ke Ramadan, ya buge ɗan Bahagon Ramadan yau ma.
Wato alƙalin gaskiya da yan liwon yana tabbatar musu cewa ba sakewa.
Wani ba ɗan mage ba, wata wani Bahagon da ya
Mamaki Shagon Kafi Ɗan Bici. Shagon Kafi Ɗan Bici ya zo mai ce. Shagon Kafi Ɗan Bici cikin mawuyacin hali. Kai, Shagon Kafi Ɗan Bici cikin mawuyacin hali. Shagon Kafi Ɗan Bici a wannan fafatawar.
Na Garba ya mun ka zo gidan dambe, wa'yansu suna ta ba mu kyautar kuɗi, har da riguna sayawa. Ko da ta haka sai da mai hotuna. Na gode Alhaji Inusa mai agogo hannu.
Shagon Kafi Ɗan Bici cikin mawuyacin hali. Ya zo mace a wannan fafatawar.
Jiya kowa ya ga abin da ya faru a jiya. Da wanda ka son Bahagon Umaru da duk wanda bai son Bahagon Umaru ya sani cewa da shi kai ne Bahagon Umaru ya san cewa abin da ya aikata jiya ba daidai ba ne. Sannan Bahagon Umaru mutum ne wanda kowa ya san shi yana da hankuri, kuma wani abin da ya faru shine na farko wanda ni ga yayi. Sannan zan waɗa muku, wallahi tallahi shi ya kawo wannan yaro gare ni. Wallahi shi ya ba da kuɗi ya bani tabbaci in kawo wannan, domin abokin dambe shi ne a Lagos. Kuma kai Malam Sadiq ka zama ɗa, ka yi abin da ya kamata, don ban taɓa samun ɗan dambe wanda ya abin da ka yi ba. Ka yi haƙuri da yawa. Abin da Umaru ya ma ba daidai ba ne. Ni matsayina na ciyaman na jihar Sokoto na tabbatar da abin da Umaru ya yi is uncalled for, ba daidai ba ne. Ba ni tare da wannan abin, amma ku sani kowa shina kure. Don haka Malam Umaru, ga ka wani ne mai wakilta ga ka, ga Sadiq, ga kuma mutanen jihar Sokoto. Na baka dama ka faɗi abin da za ka faɗa ma mutane su jiya tare mu kai ga maka hukunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan kallon mu Gurumada, Jamus Kudu. Abin da ya faru jiya, to don Allah da Annabi kowa ya yi haƙuri, kuskure ne wallahi aka samu. Isadi ya sani muna dambe da shi, ba wai ba mu dambe da shi ba, ko kamin ya fara buge ni na fara buge shi, ko ba haka ba? Kawai tsautsayi ne kuma kaddara ne. Dan Allah da Annabi Sadiq ka yi haƙuri.
To Malam Sadiq, ni kace?
A ba wallahi ba komai, ba komai. Ni a tunani na wa ban taɓa tunanin haka zai faru goyin mai haka da ni da sai na ga to ai ita dan man aka shigo zuciya in ta sali mutum ba abin da ba zai iya yi ba, sai na yi haƙuri kawai, na san zuciya ne.
To jama'a, duk mai jin wani abu a kan Sadiq ko wanda ka ganin Umaru bai daidai ba, ya ji jawabinsu. To Umaru mun yahe ma, Sadiq ya yahe ma, mutanen jihar Sokoto da arewa da kudu da Gurma da sun yahe ma. Amma to ai ku diba majority, in babu Umaru ai babu dambe Sokoto, in babu Umaru babu dambe Sokoto. To don haka mu matsayinmu na Young Traditional Boxers Association ta Najeriya, na yi ma Umaru tara ta ₦50,000. Na tsaye da Umaru ga dambe har kwana 3. Na ba da ₦50,000 a kawo ta gobe. Idan an kawo 50,000, Sadiq, za mu baka 50,000. Jiya ma na baka kuɗi na hankurin da kai an buge ka. To yau laihin da Umaru ya na tara ta 50,000, Sadiq za a baka. Kai kuma Umaru, Allah ya tsare gaba. Kowa shi haƙuri, rayuwar kenan. To ina Sadiq? To Anas ɗan Na'iba, supporter na Gurmaɗa, ya ce ga ₦50,000 ya biya ma Umaru tara. Umaru, ga ₦50,000 nan ka ba mai ita. Sadiq, kai adda ₦50,000. To jama'a, wannan haka ake so.
Wato Bahago Umaru wannan tare da aka yi.
Kai kuma Allah ya saka maka da alheri. Ni ma na gode ƙwarai. Duniya na kallon mu ta gani za mu yi. To mu yi abin da ya kamata. Don haka shi kuma wannan ba Allah, ƙungiyar Gurmaɗa ta Najeriya gaba ɗaya ta ba shi kuɗi naira dubu ɗari da nawa? ₦115,000. Su ƙungiyar Gurmaɗa ta Najeriya ta baka, ta ce Ubangiji Allah shi baka lahiya. Ƙungiyar Gurmaɗa ta Najeriya, muna godiya, Allah ya saka muku da alheri da abin alherin da kuke yi. Wannan shine jawabi.